Bismillahirrahmanirrahim. Dijama 'yar Fulani, kashi na 5. Nisa ma Aliyu ya yi, inda ya buɗe baki haɗi da cewa, "Okay, yanzu wani shawara za ka bani ta hanyar da zan mallake Dija na aure ta, na ga ta zama uwar 'ya'yana?" Ka sani Anwar, a da ban samu mata aure ba, kuma na ce duka ban ga matan da suka yi min ba, amma a yanzu na samu, kuma Dija ita ce nake son ta a zuciyata. Don haka assist me with your advice, please. Cike da nuna masa ƙwarin gwiwa Anwar ya ce, "Okay, komai zai zo da sauƙi, amma sai ka bi wannan shawarar da zan baka. Na farko, ka saba wa Dija ƙaunarka. Na biyu, jibi Dad zai dawo ƙasar nan, don haka ka je mai da maganan Dija, dan shi ne kaɗai zai iya mara ma baya har ka aure ta, ko da kuwa mom ba ta so. Ta uku, ka tabbatar kafin nan da sati 2 ka mallake Dija ta hanyar aure, don Basma tana gab da dawowa ƙasar nan, kuma a kanka komai za ta iya, don ka san da hakan. Nisawa Aliyu Haidar yayi, inda nan take wani sanyi ya ziyarci zuciyarsa, don suka ci gaba da firansu ta aminai, inda suka duka maganan tasu akan Dijama ne. Bayan Dijama ta isa kasuwa ne nan ta tarar da su Umma na zaman jiranta dawowanta su nufi rugarsu, don Umma gaba ɗaya hankalinta ya gama tashi. Zuwan Dijama kuwa ya sa Umma yi mata faɗa sosai, inda ta ce duk ranar da ta kuma komawa wannan kamfanin ta gama zuwa da ita kasuwa kenan, sai dai ta nuna a rugar, sai ta zauna a rugar su ta kiwon shanayensu har su dawo. Sosai Dijama ta yi nadama, inda take ta ba Umma haƙuri da cewa ba za ta ƙara zuwa wannan masana'anta ba. Haka ko ta faru. Tun daga wannan rana Dijama bata ƙara zuwa ba inda kullum Aliyu Haidar ke zuba ido don ganinta, amma ba ta ba labarinta. Gaba ɗaya bai da walwala, dama abunka da miskili, don yanzu a kamfanin kowa ya yi masa bala'i, sai ka ce su suka hana Dijama zuwa. Tsakiyar dare ne ya tashi, don gaba ɗaya baya iya bacci, kullum yana aikin tunanin Dijama, wanda sai a lokacin ya kuma gaskata son ta yake. Da miƙewansa ya yo falon ƙasa, don dama ya dawo gidan mom ɗinsa. Cike da mamaki yake bin ta da kallo, inda cikin sauri ya nufe ta haɗi da kiran sunanta, "Minash." Ɗago kai ta haɗi da cire tagumin da ta rafka, nan ta ce, "My bo Minash, me kike yi da wannan tsohon daren baki bacci ba?" Turo baki ta soma yi mai, sannan ta fara cewa, "Ya zan yi bacci a wannan ɗakin? Ta ya zan iya? Ba zan bayan wasu abu da suke cizo na. My bo, sam bana son Nigeria, kawai mu tattara kayanmu mu koma abroad." Kallon ta ya haɗi da sakin mata murmushi, sannan ya ce, "Ayya, my Minash is mosquito." Cikin rashin sanin meye mosquito ta ce, "You said? Ya Ali, wai meye shi wannan?" Zama ya kusa da ita, inda a hankali ya fara mata kwatancen sauro, dan ya fara, "Some things like fly, like haka dai ya dinga mata kwatance har ta gane me sauro, inda nan ta kuma cewa, "Ni ya Aliyu ban san nan ƙasa, a can America babu wannan abin, amma nan su ta cizo na." Gashi nan tana shirin saka masa daru, ya ganin tana shirin saka masa daru ya sa shi cewa, "Okay, gobe za mu yi maganan nan, kin san Dad zai dawo fa gobe. Yanzu ki je ki kwanta, da safe sai mu yi magana." Sauran maƙe masa kafaɗa ta yi haɗi da cewa, "Tab, wa zai koma ɗakin nan? Ai bedroom ɗinka zan kwana." Murmushi ya sannan ya ce, "Okay, to zo mu je ki kwanta." Babu musu, cikin sauri ta bi bayansa haɗi da nufan bedroom ɗinsa. Bayan ta kwanta ne ya ja musu abin rufa haɗi da musu addu'a, wanda a ran shi yake cewa koyaushe Minash za ta yi hankali? Oho, kullum girma take amma kamar ba ta yi, kusan shekara 17 amma har yanzu ta ƙi hankali. Haka ya dinga tunanin iri-iri kan daga bisani bacci awon gaba da shi. Zaune Aliyu yake gaban Dad da Mom, wato Justice Madina, kowannen su fuska ɗauke da fara'a, wanda Mom duk ta kosa ta ji maganar Aliyu Haidar din, don a tunaninta maganar auren su Basma zai yi maganar don a tunaninta maganar auren su zai yi da Basma. Dad ne ya ce yana sauraron sa, inda nan take cike da ƙwarin gwiwa Aliyu ya fara ba Dad labarin Dijama, wanda daga ƙarshe ya ce yana so a tsaida auren su nan da sati 2 masu zuwa. To da jin haka ya sa Mom cike da masifa ta haɗa shi da faɗa, har da Dad wanda yake ta aukin hamdala ga Allah, haɗi da cewa ya sanarwa iyayen yarinyar cewa nan da kwana 2 za su je maganar aure.
Ai da jin wannan magana Mom ta hau fitina da cewa ai abin da ba zai yiwu ba kenan. Ai a yau ko da gogaggiya zaka aura ba zan yarda ba, in dai ba Basma ba ce, balle wai 'yar gidan matsiyatan talaka. Ba ma a nan ba, 'yar daji korarrun Fulani. Impossible, ka ƙara tunani don Aliyu, ko da mutuwa zaka yi ba zan amince ba wallahi. Basma ce zaka aura, bayan ita ko ba za ka aura kowace mace ba. Wannan bagidajiyar 'yar talakawa, 'yar ƙauyen daji. Ganin maganganun Mom ya ƙi ƙarewa ne yasa Janar Sufyan ba daka mata tsawa haɗi da cewa, haba Hajiya Madina, ke ce zaki zauna masa da matar ne ko shi? Kina maganar 'yar ƙauyen daji, to ki a yaya na aure ki? Sannan waye Basma, yarinyar da bata da tarbiyya ko kaɗan? Kai dai kawai kin fi son 'yan boko. To ni dama na ƙyale maganar Basma ne, na amince saboda a tunanina Haidar na son ta, tunda ko bai son ta ba zan masa dole ba, wanda yake so zan aura masa. Don haka kai Aliyu, ba sako da maganar auren ku akan nan da sati 2 da kace, yanzu nan da sati 1 nake son a yi auren nan, na ga wanda zai hana, kuma ba na son a kawo ta da ƙwayar abu wani abu, ni na ɗau nauyin mata komai da uba ke ma 'yarsa. Dad ne ya yi nisa haɗi da cewa, maza na baka daga nan zuwa gobe ka dawo min da feedback, da haka ka tashi ka bani wuri, Allah ya maka albarka. Sumsum Ali Haidar ya miƙe haɗi da barin falon, wanda daga fitansa ya nufi parking space ya ɗau motarsa haɗi da barin gidan, wanda a zuciyarsa yake cewa ba zai dawo gidan ba sai bayan kwana 2 kamar yadda Dad ya ce. Bangaren Janar kuwa tashi ta yi haɗi da Bangaren Janar kuwa tashi yayi haɗi da bawa Justice Madina wuri, wanda fitan Aliyu Haidar ta fara masifa har da cewa ita zai wulaƙanta a gaban ɗan da ta haifa, har da gayan asalinta. Ainihin ta kuma jaddada mai da cewa inda ya tana numfashi Haidar ba zai auri Dijama ba. Bai bata amsa ba, ya miƙe haɗi da nufan sitting room ɗinsa, inda hakan ya mata ya ƙara ɓata mata rai. Bangaren Dijama kuwa kullum za su je kasuwa, amma san bata ko tunawa da wannan kamfanin, don dama ganin kwam ya kai ta, to ta gani, don haka gaba ɗaya ta mance da ita a lissafin rayuwanta, musamman da yadda Umma ta yi mata faɗa akan zuwan wajen, da haka yasa ta kiyayi wurin. Ɗauke Dijama take da ƙwaryar nono inda take aukin zubo ma Umma surutun da ta saba. Umma, wai wa'innan mutanen su waye ne su? Umma ne ta kalle ta ta haɗi da bata amsa a gajarce da cewa, eh, na ji ya Winda tana cewa wai tallafin wani minista ne ya kawo mana cikin wannan rugar, inda ake raba kayan abinci, kayan sawa da sauran abubuwa. Don kin ga yanzu har makaranta aka buɗe mana wannan rugar, wanda ba sai mun fita cikin gari da sunan karatu ba. Umma na gama gayan haka ta ji gaba ɗaya don ta Umma na gama gayan haka ta yi gaba, don ba ta son surutun don ta san surutun Dijama ba za ya tsaya daga nan ba, kuma ita wannan ne iyakar saninta akan wannan tallafin da aka kawo musu. Ganin Umma ta gaba ya sa Dijama jiran su Yafinda da sauran ƙawayenta, inda zuwan su ta kuma maimaita musu irin tambayar da ta yi ma Umma. Ainihin Yafinda, wadda ita ce babba cikin su, ta fara ba da labari filla-filla akan wannan ministan, ba ma a jihar su yake ba, shi mutum ne mai yawan tausayin na ƙasa, wato talakawa da sauran marasa ƙarfi. Don haka shi da kansa ya taho har cikin ƙauyen nan ya ga yadda muke mu'amala kan, daga nan ya fara kawo mana tallafi. Dijama ce ta ce, to Yafindo, meye sunan shi, kuma yana nan cikin rugar? Yafinda ne ta yi murmushi sannan ta ce, eh, yana cikin nan rugar yana nan cikin garin Adamawa, amma ba a cikin rugar tamu ya je ba, a cikin rugar tamu yake ba, sai dai yana leƙowa don ganin aikin da ya bayar yana tafiya yadda yake so, kuma sunan mutumin Alhaji Muhammad Maccido. Shiru Dijama tai tana tunanin inda ta san sunan, amma ganin tana shirin wahalar da kanta da son sani yasa ta mantawa da magana, inda a haka suka isa kasuwarsu. Bayan Dijama ta kammala sai da nono ne ta kalla Umma haɗi da sa mata magiya akan ta bar ta je wannan masana'antar. Umma bata so hakan ba, amma ganin yadda Dijama ta dame ta yasa ta ce mata ta yi sauri ta dawo kuma kar ta daɗe. Cike da murna Dijama ta nufi wannan kamfani, inda babu wanda ya yi yunƙurin tare ta, don daidai ne ɗaiɗai ne ba su san abin da ya faru ba kwanaki. Shigewa take yi cikin wannan kamfani, inda a haka ta nufi ofis ɗinsa Aliyu, Wanda ta kusa ɓacewa don bata wayi wurin sosai ba. Ko da ta shiga ofis ɗin nasa daga waje, ko secretary nasa bata yi yunƙurin dakatar da ita ba, illa ma buɗe mata ƙofa da ta yi cikin sauri, wanda a zuciyarta take tunanin ko maiye alaƙar sa Aliyu da wannan Bafulatanin dajin oho. Zaune yake yana aiki akan kwamfutarsa, wanda gefe guda Minash ne tana aikin masa surutu da kuma magananta marasa amfani. Ɓarayi guda kuma ma'aikatan wurin ba sa marhaban da zuwan ta kamfanin, don sun san ta yarinya ƙarama, amma sai isa da mulki ta yi ta juya su kamar ita ce ta ɗauke su aikin a ma'aikatar. Ba tare da ta yi sallama ba ta kutso kai cikin ofis ɗin, wanda Aliyu Haidar da aikin nasa rabi da kwata ne, don dama tunani yake don yau ne ranar da suka yi alkawari da dad ɗinsa. Minash ce ta firgita sakamakon ganinta, amma abin ga isa sai ta yi zamanta don ko motsawa ba ta yi ba. Ta tsaya tana kallon Allah da ikonsa. Ta tsaya tana kallon Allah da ikonsa, inda a zuciyarta take cewa wannan mai kyau kamar aljana daga ina take kuma? Anya mutum ce kuwa? Zaman da ta yi ne akan ɗaya daga cikin kujerun ofis ɗin ya dawo da Minash daga duniyar tunanin da ta faɗa. Cike da farin cikin ganinta, Aliyu ya ɗauki ruwan goran da ke kusa da shi ya ce, "Dija, ga ruwa ki sha," don ya ga bakinta duk ya bushe, gashi ta yi wani firgan firgan da ita. A hankali ta kai hannunta ta karɓi ruwa, inda ta hau kici kicin buɗe goran. Ganin abu ƙarami zai zama aiki ya sa shi amsa haɗi da buɗe mata. Aiko da ta amsa ta kafa sai sam kai da ta shanye ta, sannan ta ɗago. Daidai wayan shi ta fara ringing. Ɗauka ya haɗi da gaya ganin waye yana da ɗauka ya haɗi da cewa gayi nan zuwa. Yana datsa wayan nan ya miƙe haɗi da cewa Minash, "Ga Dija nan, ku zauna kan na dawo." Jin an ce Dija ya sa Minash tsoron da take ji ta saki, inda nan ta ɗaga masa kai alamar to. Da fitansa Dija ta miƙe haɗi da nufan wannan firij inda ya faɗa mata sunan shi ran nan, inda a ranta take cewa ita ma tana so ta buɗe ta zama 'yar gayu. Minash ta daka mata tsawa ta hanyar cewa, "Ke, maye sunanki? Mai zaki yi a nan?" Cikin rashin sanin Minash tsawa ta yi mata ta ce, "Sunana Dijama, ina so ne na buɗe irin na Hamma rannan da ya buɗe shi ma. Ke meye sunanki?" Shiru Minash ta don a Hausan nata ba komai ne take ganewa ba. Furuci ɗaya zuwa biyu ne ta fahimta, don haka a taƙaice kuma cike da iyayi ta ce, "Sunana Miss Minash." Ala dole ga babbana a bata girma. Cikin rashin fahimtar mai ta ce, don sunan ya zo ma Dijama a bazata, kuma abun ga wanda bai taba jin irin sunan ba. Nan take Minash ta ce, "Mishnash kika ce ko?" Tsaki Minash ta yi, inda cike da masifa ta ce, "I don't like repetition, don haka tunda baki ji ba is okay." Kallon ta Dijama ta yi cikin rashin sanin wasu kalmar cikin kallon ta Dijama ta yi cikin rashin wasu kalmar na maganar ta ƙara ko inda take zaune haɗi da zama ita ma. Shi ta ƙara ko inda take zaune haɗi da zama ita ma. Shiru ne ya biyo baya, inda Minash da ta kafe Dijama da ido, wanda nan ta ga sexy eyes ɗin nan nata yana wani lumshewa, yayi wani maimai kamar mai shirin kuka. Abin ga yarinta. Sai nan take Minash ta ji tausayin Dijama, inda a taƙaice ta ce, "Ke Dija ko?" Kallon ta Dijama ta, inda nan ta ɗaga mata kai alamar eh. Murmushi Minash ta yi, wanda a hankali ta ce mata, "Makaranta kike?" Dijama ne ta bata amsa da bata zuwa makaranta. Shiru Minash ta inda a ranta ta ce take tuno da magana antinsu da ta ce duk in sun ga irin su Dijama wanda ba su da ilimi, to su tausaya musu a rayuwa, kuma su yi ƙoƙari wajen taimakon su ko da na lokaci ɗaya ne. A sanyaye Minash ta ce, "Kina so na da ƙawa? Dan ina so na rinka koya miki karatun boko da na islamiyya. Ko ba kya so? Kin ga sai ki rinka zuwa nan muna yi ko?" Cikin zumuɗi Dijama ta ce, "A'a, ina so, ina so ni ma na iya karatu da rubutu kaman ki." Dariya Minash ta yi, wanda a hankali ta miƙa ma Dijama hannu akan su ƙulla ƙawance, wanda cikin sauri Dijama ta bata ɗan yatsanta. Daidai Aliyu na shigowa. Cike da mamaki ya ce, "Minash, me kike yi? Na bar ku ku kaɗai ko?" Dariya Minash ce haɗi da cewa, "Ya Aliyu, ai mun ji daɗin hakan, dan yanzu ma har mun ƙulla ƙawance. Amma ya Aliyu, za ka ringa kawo mun Dija gida muna karatu a can, dan ina so ta karatu, wallahi ina tausayinta sosai." Aliyu ya farin ciki da jin hakan daga bakin Minash, inda nan take wani tunani ya zo masa.
Waigawa ya haɗi da kallon Dijama, wanda ta yi shiru tana sakin murmushi wanda yake kuma bayyana beauty point ɗinta da ke fuskanta. Murya cike da taushi da daɗi ya ce, "Dija, wai kina son karatu kuma zaki zama ƙawan Minash?"